In 2016 June, daga April, daga I think March muka fara, muka gama wani bincike a June na 2016. Mun ɗauki jihohi guda biyar kawai na jihohin arewa. Jihohi uku jihohin Northwest ne, jihohi biyu jihohin North Central ne. Muka yi bincike, mun ɗora bincikenmu akan abubuwa guda uku. Na farko, jiha ce wadda aka samu canji, watan canjin abin da muke da canji, da kila jam'iyyar PDP ke mulki, aka yi canja ta koma jam'iyyar APC, shine canji da muke yi. So sai jiha guda biyar ɗin da muka ɗauka, dukansu kamin 2015 PDP ke mulki. After 2015, post 2015 election, APC ta ci zaɓe. So gwamnonin APC ne yanzu, gwamnonin PDP ne da. Sai muka sa muka lokacin akwai recession, an ce ƙasa, an ce arzikin ƙasa ya shiga cikin damuwa, har ya kai ga mutane ba su iya ci da cin abinci sau uku a rana. Now sai muka ce bari mu yi nazarin, mu ba wa'annan gwamnonin shawarwarin yadda za su hidda mutane daga cikin wannan kangi na damuwa. Sai muka fara duba menene su gwamnatocin suke yi a activities, aikin da suke yi a wurinsu. Sai muka gano cewa duka waɗannan gwamnatocin guda biyar a lokacin tun 2016 ba abin da suke yi a ƙasarsu sai magana cewa ba kuɗi, ba kuɗi, ba kuɗi, ba kuɗi. Kuma har yanzu wasu gwamnonin ba abin da suke cewa sai ba kuɗi. Now sai muka gano cewar ba wai ba kuɗi ba ne, ana almubazzaranci da kuɗi ne. Ina fata ka gane abin da ke nufi. Ba wai ba kuɗi ba ne ba, ana almubazzaranci da kuɗi ne. Zan baka misali daki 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 daki. Duka waɗannan gwamnonin guda biyar da muka yi nazari, sai muka nazarin shin lokacin gwamnatin PDP nawa gwamnonin PDP ke kashewa a government house a wata, watan kowane gidan gwamnati nawa ake kashe mashi a wata. Muka ɗauko budget ɗinsu muka duba na baya, muka ɗauko budget na yanzu muka duba. Sai muka gano a kowane gidan gwamnati a lokacin jam'iyyar PDP kamin a zaɓen 2015 kenan, ana kashe on average naira miliyan 11 a wata a gidan gwamnati. Amma da gwamnatocin APC suka zo, waɗanda ke ce mu talaka ba su da kuɗi, sai muka gano ana kashe on average kowane gidan gwamnati naira miliyan 41. Kaga an linka sau huɗu kenan. A lokacin da ba kuɗi, lokacin da ake cewa ba kuɗi, an linka abin da ake kashewa a government house sau huɗu. Ɗaya kenan. Kamata ya yi a ce sun rage, maimakon miliyan 9 ko miliyan 10 ko miliyan 11, ya dawo miliyan 4 ko miliyan 5 ko miliyan 6 maximum wanda za a kashewa a government house, saboda a aje a saving kuɗi da za a yi mutane a ayyukan, a ba su magani a asibiti, a ba su kuɗin, a biya musu kuɗin jarabawoyin su makaranta in suna so, a taimaki education, a sauran aikace aikace. To wannan aspect ne ɗaya kawai. Aspect na biyu, sai muka gano cewar waɗannan gwamnatoci guda biyar sun ƙara yawan cabinet members ɗinsu. Misali, duka gwamnatocin PDP na waɗannan jihohin guda biyar da aka muka yi average, cabinet members ɗinsu 25 ne a on average. Wata akwai wanda ke da 30 ma da ya fi, akwai kuma wanda ke da 22. In kai ɗauki average shine ka tara cabinet member na kowace gwamnati, ka ƙara su ka raba da biyar, to shine muka samu 25. Mutum 25 shine average cabinet member na cabinet. Cabinet kuma ya ƙunshi kwamishina da SASA, masu ba gwamna shawara kenan. So a lokacin gwamnatin PDP, on average Akwai kwamishoni 25 da masu ba gwamnati shawara 20 gaba ɗayansu guda 25. Amma sai muka a binciken mai nuna mana cewar a zaman da ake yanzu, waɗannan gwamnatin guda biyar, jihohi guda biyar da muka yi nazari a kansu, sai muka gano su on average suna da cabinet member 32. Ina fata ka gane, sun ƙara da mutum bakwai. No, ba wai yawan cabinet ɗin ba ne matsala, but yawan abin da zaka ba cabinet ɗin shine matsala. Kowane kwamishina a lokacin gwamnatin PDP da muka ɗauka, on average ana biyan su 400 naira 485,000. Akwai inda ake biyan ma har 600,000 wata jiha, amma akwai da ke biyan 510,000 a cikinsu. To shi ma aka ɗauki average naira 485. Amma yanzu da muka average, sai ya kasance kowane kwamishina da SASA ana biyan su on average naira 600,000. So kaga yawan su ya karu, kuɗin da ake masa ya karu. Ba a taɓa wata ɗaya na cewa waɗannan kwamishonin ba a ba su albashin su babu. Ba a taɓa wata ɗaya na cewa waɗannan kwamishonin ba a ba su allowances su ba. Babu wata ɗaya da ba a taɓa ba su allowances ba. Ina fata ka gane. So ka koma kan motocin da suke hawa. A lokacin gwamnatin PDP, on average mota ta miliyan 5,500,000 ake hawa, amma yanzu on average mota ta miliyan 8 ake hawa. Kwamishinoni sun karu da SASA, kuɗin da ake basu na albashi ya karu, kuɗin da gatancin da ake musu ya karu, amma duka kan waye koma? Kan talaka. Shi dan abin da za a yi ma talaka shi ne ba kuɗi, amma abin da za ka iya ma wa'ancan akwai kuɗin shi. To ba wannan ne kawai, sai muka gano cewar motocin da gwamna ke hawa, babu gwamnan da bai hawa mota da ta kai miliyan 50 in kwangila za a ba da ta, because mun yi googling mun gano kuɗaɗen su a kawo su kan kwangila ta kai miliyan 44 zuwa miliyan 50 kowace mota. Kuma babu gwamnan da bai hawa mota biyu. Na abinda muke nufi a nan, gwamna kawai yana hawan mota ta miliyan 100. You understand? Now sai muka gano kuma cewar yawancinsu jihohin nan duka sun ƙara permanent secretaries. Watan abin da nake da permanent secretary, watan sakataren dindindin da ake yi na ma'aikatu. Hatta akwai sakatocin da ba su da inda za su je su yi aiki, kuma albashin permanent secretaries ya ƙara fiye da da, allowances ɗinsu ya ƙara fiye da da. So abin da nake ƙoƙarin faɗi a nan wani shine, maimakon ai saving kuɗaɗe ai ma jama'a aiki, sai aka kuɗaɗen aka sa su aka yi channel ɗinsu wurin shagali, wurin ƙara ba mutanen abin gannan, maybe a kan siyasa a wannan. Amma ba wannan ba ne laifin shi abokin siyasa, dama abokin siyasa ne, kuma kana iya taimakon shi ko ta yaya. Magana dai samun kuɗi ne. To me zai hana? Babu jihar, muka gano babu jihar da ba ta iya zama da min da kwamishina da ya ba da shawara guda shida kacal, shidda kacal. Babu jihar da muka yi nazari da ba ta iya zama da guda shidda kacal. So kaga maimakon ka sa 32, ka sa guda shidda, waɗannan kuɗin da za ka biya sauran waɗanda baka sa ba za su yi maka aiki fiye da yadda baka tsammani. Sauran waɗanda ke tsammanin za ka ba kwamishinoni, maimakon ka ba su kwamishinoni, ka ba su kwangila, tunda ai da kuɗi ka so samu. In ka ba su kwangila, je ka gina aji ko kuma je ka kawo littafai da za a koya ma yara karatu na kuɗi kaza, dole ɗan kwangila zai samu riba. Kaga in kuɗi yake so wannan mutum ya samu, ya samu kuɗi kenan ta wacce riba. Sannan talaka shi ya amfana, an mashi aikin da zai amfana. Sannan kai gwamna ka ƙara samun wani ta goma shi na a ce kana yin aiki kaza, kana yin irin aiki kaza. To wannan kenan yadda aka ringa ake wasting kuɗaɗe a ma'aikatan Wannan. Akwai kuma facaka da wanda da warisa da ake ta yi da kuɗaɗe da sunayen an tafi nemo a masu hannun jari a jiha. Duk fita ɗaya sai muka gano kowane minista, kowane gwamna yana fita da mutum akalla wanda suka kai mutum 15.